Kullum da Dr. Idris ke ta magana akan waɗannan bidiyoyi, yake diran masu da zafi, yake karo da su, sai aka ce babu usulubi. To yanzu shi babu usulubi, shi a aje shi gefe, da ku da su kun yadda bayi da usulubi, a manta da shi. To ku da kuke da usulubi, mai wani canji ya kawo? Ai sai ku fito da usulubin a gani, sai muga kuma canjin da zai kawo. Hasali da ku da shi duk haɗa suke su mene, su ci mutuncinku, su zaga, su wulaƙanta. Ashe ba rashin usulubi ba ne malam, gaskiya ce aka bare ta, wanda bai san ta haka ke hasala. Idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati wa idza dhukira alladhina min duni idza hum yastabshiruna. Da an ce musu Allah, yanzu za su furta, zaka suna cewa to ana zagin allolinmu, ana wulaƙanta, yashtimu alihatina, yasubbu aba'ana wa yasafi halamana. Zaka yana ta maganganu irin waɗannan abubuwa din, kuma duk ƙarya ce suke gingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba gaskiya ba ne. Kuma haka suke jingina annabawan nan ƙarerayi, ba kuma gaskiya ba ne. Ka je kanta Suratul Furqan gaba ɗayanta, ka ga yadda Allah na gaba abin nan su ce da ce shi sha'iru, a ce da shi majanun, a ce inna ma yu'allimuhu bashar, a ce asadirul awwalin katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, a ce ya akulu da'ama wa yamshi fil aswaqi. Duk fa ƙarairayi ne wa'annan abun. Duk kas su bari abi su ba za su bi ba, ba za su bari abu ba. Shi sa Allah ce bal kazzabu bis sa'ati ne, ba wai hujja suke nema ba, sun ƙaryata saƙon ne kawai. Amma cewa atadna liman kazzaba bis sa'ati, wanda duk ya ƙaryata kiyama, to a kotar sa'ira za ta ci, za su haɗe ta ranar kiyama. Shi wannan fata kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace.